الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
إليه يرد علم الساعة.
Zuwa Ubangiji ake mayar da sanin lokacin tashin alkiyama.
وما تخرج من ثمرات وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Babu wani itaciya da yake fitowa daga cikin kwasfanninsa, ko kuma wata mace ta samu abin da take na samun cikinta ko kuma haifewarta, sai da izinin Allah.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
A ran da Ubangiji yake kiransu ina cewa da su, ina abokan tarayya da kuke riya cewa su ma ababen bauta ne? A ran nan za su dinga cewa, wallahi Ubangiji, mun shaida maka cewa wato baka da abokin tarayya.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
A ran nan abin da suke bautawa ba Allah ba sai ya kawo gabaransu.
وظنوا ما لهم من محيص.
A ran nan suke tabbatar da ba su da makarɗaɗa gabaran Ubangiji.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير.
Mutum baya kosawa ga addu'a ta alkhairi akan kansa.
وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
Amma idan wani sharri ya same shi, kamar talauci ko rashin lafiya ko takura, sai ya kasance mai ɗaya so daga rahaman nan ta Allah.
ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة.
Wallahi idan muka ɗanɗana masa wani abu na rahama daga gare mu, kamar wadata ko samun lafiya bayan tsanani da ya shafe shi, sai ya dinga cewa mummuna ya kawo gabaransa.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
Kuma ya dinga cewa idan an mai da shi, wallahi in aka mai da shi zuwa Ubangijinsa, ina da kyakkyawan sakamako a gare shi.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Sannu za mu labarta wa kafirai da abin da suke aikatawa, za mu ɗanɗana musu daga azaba mai kauri.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه.
Idan muka yi ni'ima ga mutum, sai ya bijire ga barin godiya gare mu, ji Ubangiji, sai ya dinga nisa da shi da janibin nan nasa, yana girman kai.
وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Amma idan sharri ya same shi, to ya kasance ma'abocin addu'a ne faffaɗa.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Ne ku bani labari, idan abin nan da nake karanta muku na Alkur'ani ya kasance daga Allah ne, sannan ya zama kun kafirce da shi, to wane ne wanda yake mafi bacewa, mafi zama a cikin saɓani mai nisa tsakanin mu da ku?
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Da sannu za mu dinga nuna musu ayoyinmu masu nuna ikon Allah da ƙudurarsa a cikin sassan sama da kuma sassan ƙasa, har sai mutane ko sun ƙi ko sun so, har sai ta bayyana gare su cewa Allah shine tabbataccen sarki. Irin abubuwa da suke bayyana na mamakin Ubangiji wanda ake ganin su lokaci-lokaci a ɓangare-ɓangare daban-daban a duniya, wataran a gabashin duniya, wataran a yammaci, wataran a kudu, wataran arewa, wataran a tsakiya, ai ta ganin mamakan Allah. To Ubangiji zai dinga aiko da wannan mamakai. In ya aiko an gani an gigita da mamakin nasa, to bayan wani lokacin ma zai ƙara aikowa. To ga sunan ya ce zai ta yi, ya ta yi, ya ta yi, har sai mutane, har sai ya bayyana cewa lalle Allah gaskiya ne, alƙawari yayi da zai dinga aikowa din. To saboda haka za a yi ta ganin irin wayannan mamakan. A nan tsagin namu muna gani lokaci-lokaci. Waɗansu duniyoyin ma ana ganin abin da ake gani. Mun taɓa yin bayanin irin abin da ya faru a Turkiyya 'yan shekaru da suka wuce, zama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara cewa aka yi a wani gari da ake cewa da shi Selo. Shi wannan Seluba gari ne a cikin ƙasashen Turkiyya. Suka ga hadari ya haɗo ganga-ganga, irin da aka saba an ɗauka ruwa ne, kawai sai ga ruwan duwatsu.
Ya sauko, an samu wajen minti 15 ana zuba shi. Kuma duk bai wuce, bai fi shekara 6 ko 5. Shekarar da abin ya faru a nan, muna ba da labarin wannan abu. Akwai mutanenmu da suke kusa da garin suka gaya mana ga yanayin, har hoton abu sun turo mana. Ruwan dutse, ruwan duwatsu. Amma Allah ya taimaka bai kashe kowa ba. To ga sunan a nan wani gari Kerala ta ƙasar Indiya, sai aka waye gari kawai suka ga hadari ya haɗo kamar ruwa ne na al'ada, kawai sai aka dinga ruwan jini. Jini ya dinga zubowa daga sama. Sai da aka shafe kusan wata guda ana wanke gidaje daga jini, ana wanke tituna, abin da ba taɓa gani a duniya ba. To ko ina akwai irin abubuwan da ake musu. To duk irin waɗannan suna nuna ikon Ubangiji. To ya ce zai ta yin wannan, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, har sai an yarda cewa shi ɗin ne dai guda ɗaya. Wahdahu la sharika lahu.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Shin bai isa abin mamaki a gare ka, a gare su ba cewa Ubangiji shine mai iko akan komai? Ya isa.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Mu a nan an yi lokacin da muka ta ganin hadari yana rubuta Allahu, wani lokacin ya rubuta maka Muhammadu. Yana shi Allahu, wani lokacin ka ga Muhammadu. A yanzu haka a cikin wayata ina da irin wannan abin da Allah ya sa da ya ɗin sai muka ɗauka. Hadari ya rubuta Muhammadu tangaran har da wannan shaddar ta kan mimun nan. Allahu shi ma ga shi har da wannan shaddar ta tsakiyar wannan lamun. A nan a Gwale muka ga wannan abubuwan. To ko ina Allah ya ta nuna wannan abubuwa.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Na'am, hakika su sun tabbata a cikin kokonto daga gamuwa da Ubangijinsu.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Na'am, Ubangiji iliminsa mai kewayewa ne da komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حم عين سين قاف.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Haka nan Allah yake wahayi zuwa gare ka, yake wahayi da waɗanda ke gabaninka na annabawa, cewa lalle Allah shine madayanci, shine maɗaukaki mai girma cikin halittarsa.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Abin da ke sammai da ƙasa ya tabbata gare shi.
وهو العلي العظيم.
Shine maɗaukaki mai girma cikin halittarsa.
يكاد السماوات يتفطرن من فوقهن.
Sammai suna kusa su kyarkece daga saman nan nasu.
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض.
Haka nan mala'iku suna tasbihi, suna masu haɗawa da godiyar Ubangijinsu, sannan suna neman gafara ga waɗanda suke cikin ƙasa cikin muminai.
ألا ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Na'am, lalle Allah shine mai gafara mai rahama ga bayinsa.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم.
Waɗanda suka riƙi gumaka ababen bauta ba Allah ba, Allah mai kiyayewa ne ga wannan bauta tasu kuma sai ya saka musu.
وما أنت عليهم بوكيل.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ba mai kilisa ne gare su kan ba da gaskiya ba.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Irin yadda muka yi wahayi gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, haka nan muka saukan maka alƙur'anin nan, muka yi wahayinsa zuwa gare ka yadda muka wani bayan ka na annabawa. Kai ma muka baka don ka dinga gargaɗar da mutanen Makka da kuma abin da yake daura da Makka ɗin baki ɗaya, wato duk duniya kenan gaba ɗaya.
فريق
Ka dinga tsoratar da su ranar haɗuwar halittu don Allah ya musu sakamako.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Rana ce wadda babu kokonto cikin aukuwarta, a ran da wani yanki daga cikin mutane za su kasance daga aljanna, waɗansu kuma za su kasance a cikin wuta.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة.
Da Allah ya ga dama sai ya sanya mutane kan addinin Musulunci, addini guda ɗaya.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Sai dai yana shigar da wanda ya ga dama daga bayinsa cikin rahamarsa.
والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Su azzalimai ba su da majibincin lamari, ba su da mataimakin da zai hana azabar Allah gare su.
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى.
Dai sun riƙe ababen bauta ba Ubangiji ba, Allah kuma shine majibincin lamarin kowa, shine kuma wanda yake mataimaki ga muminai, shine abin godewa gare su.
وهو على كل شيء قدير.
Shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa, shi ne mai iko kan komai.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Duk abin da kuka samu saɓani a cikinsa a cikin komai, to hukuncinsa abin mayarwa ne zuwa Ubangiji.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Wancan ku Allah ne Ubangiji na, gare shi na dogara, gare shi nake mai da al'amura na.
السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه.
Shi ne mahalicin samai da ƙasai, shi ne wanda ya fitar muku da mata daga jikin kawukan kuma ana ya fitar da annaba wato Hawwa'u daga cikin annabi Adamu alaihi salam. Haka kuma ya ba ku nau'i daban-daban daga abin nan dabbobi, ya ba ku maza a cikinsu da mata.
ليس كمثله شيء.
Kuma shi ne sarkin da wato yake halittar ku a cikin komai, kuma babu wani abu wanda za ce wannan kama yake da Allah. Allah ya fi ƙarfin a ce an samu wani abin da ya kama da shi.
وهو السميع.
Subhanahu an sharikin wa an nadhirin. Allah babu wani wanda yake aiki irin nasa, ba wani wanda yake da wata kama daga cikin abin da yake kamannin Ubangiji subhanahu wataala. Duk abin da za a kawo a ce abu kaza ya yi kama da Allah, to Allah ya saba da wannan abu. Shine abin malis ke cewa kullu ma khadara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da zai ɗarsu a cikin zuciyarka, zuciyarka ta gaya maka cewa watakila Ubangiji yana kama da kaza, ko da Allah kaza ne, ko yana kama da kaza, ko kaza ne, ko kaza ne, ko kaza ne, ko meye wannan abin da zai zo cikin ranka, to Allah ya saba da wannan abu. Ita zuciya bata isa ta karɓi wani abu na abin da yake nisbar Ubangiji ba, gajiyayya ce gabarin wannan.
وهو السميع البصير.
A haƙƙin Ubangiji ba a kawo wani abin da za ce wanda ya kama da Allah, amma malamai sun yarda a haƙƙin shugaba alaihi salatu wasalam mutum yana iya suranta abin da suke ce masa tashkhis. Mutum yana iya suranta wata sura kyakkyawa ta wani mutum mai kyau, ko wata sura kyakkyawa, wani abin da ya yadda wannan abin ya kai matuƙa a cikin kyau, idan ga ganin kamar yana kusanto da wannan, kamar yana kwatanta shi da bakin Allah a cikin zuciyar mutum. Ana iya yin haka. Irin waɗannan sifofin nasa, a da'aja, anjala, akana, wasi al'ainaini, wasi alfami, irin waɗannan sifofin da aka kawo nasa wanda suke tabbatar da kyan da Allah ya zuba masa. To inda akwai wani abu da za ka yi ka dinga ganin wannan kamannin wannan abin a ranka kana kawo aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan babu laifi. Amma a haƙƙin Allah ba a yi.
وهو السميع البصير.
Shi ne mai jin abin da ake faɗa, mai ganin abin da ake aikatawa.
له مقاليد السماوات والأرض.
Mabuɗin taskokin arzikin sammai da ƙasai sun tabbata ga Allah.
يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so daga bayansa, yana ƙuntatawa ga wanda ya so daga cikin bayansa.
إنه بكل شيء عليم.
Wallahi Allah hakika shi masani ne da komai.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Ya shar'anta muku daga addini irin abin nan da ya yi wasiya da shi, irin abin nan da ya yi wahayinsa ga annabi Nuhu, irin yadda muka yi wahayinsa ga annabawan da suka zo bayansa, kuma yadda muka yi wahayi ga annabi Ibrahimu da annabi Musa da annabi Isa, muka ce ku tsaye da addini, kada ku dinga rarraba a cikinsa.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Abin da kuke kira mushrikai zuwa kaɗai ta Allah zuwa gare shi ya girmama a cikin zukatansu.
الله يجتبي إليه من يشاء.
Allah ne yake keɓantar wanda ya ga dama zuwa kaɗai ta shi.
ويهدي إليه من ينيب.
Shi ne yake shiryar da wanda ya koma da lamarinsa zuwa gare shi da ɗa'arsa.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Ma'abota addini ba su rarrabu ba sai da hujja ta zo musu, shi ne kaɗai ta Allah, suka rarrabu saboda shishigi tsakaninsu.
ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba ta jinkirin azaba sai zuwa ran alkiyama, da Allah ya gaggauta hukunci tsakaninsu tun a cikin duniya.
وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Wallahi waɗanda aka gada musu littafi, su ne Yahudawa da Nasara, sun tabbata a cikin kokonto a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kokonto wanda yake kai su zuwa tuhumarsa.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ta kira zuwa kaɗai ta Allah, sannan ka daidaitu akan abin da kake a kansa, kar ka duka ta san zuciyarsu.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Shi ne na ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar da littafai baki ɗayansu, an umarce ni na yi adalci tsakaninku a cikin hukunci.
الله ربنا وربكم.
Allah ne mahaliccinmu, shi ne mahaliccinku.
لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Sakamakon ayyukanku ya tabbata gare ku, sakamakon namu ya tabbata a gare mu, kowa za a saka masa da aikinsa.
لا حجة بيننا وبينكم.
Babu jayayya tsakanin mu da ku.
الله يجمع بيننا.
Allah ne zai tattara tsakaninmu da hukunci tsakanin halittunsa ran alkiyama.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب.
Waɗannan da suke jayayya a cikin lamarin Ubangiji bayan abin nan da wato Allah ya yi wato na bayyana imaninsa, to waɗannan su ne Yahudawa, waɗannan hujjar su rarrauna ce ko ɓatacciya ce.
ولهم عذاب شديد.
Ɓatacciya ce nan ga Ubangijinta, sannan fushin Allah ya tabbata a gare su da azaba mai tsanani ta tabbata a gare su.
الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان.
Allah ne ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya, shi ne ya saukar da adalci.
وما يدريك لعل الساعة قريب.
Wa ya sanar ka ya sallallahu alaihi wasallama cewa ko wata alkiyama tana kusa, lokacin ta ya kusa.
يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها.
Wanda ba sa ba da gaskiya da ita suna garajen cewa ta yi maza maza ta bayyana mana, don ba su yadda da irin bala'in da ke cikin ta ba.
والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su suna imani da ita, kusan tabbata cewa ita gaskiya ce kuma sai ta zo.
ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد.
Abu lalle waɗanda suke kokwanto a cikin tashin alkiyama sun tabbata a bata mai nisa a gabaran gaskiya.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء.
Allah ne mai tausasawa ga bayansa da wanda yake biyayyar da wanda ma baya biyayyar, duk Allah yana kinna tausasa musu.
وهو القوي
Kuma shi ne wanda yake arzuta duk wanda ya ga dama da abin da ya so daga cikin su.
وهو القوي العزيز.
Shi ne mai ƙarfi kan dukkanin isa ga abin da yake so ya tabbatar, shi ne mabuwayi mai rinjaye akan lamarinsa.
من كان يريد الحرث الآخرة نزد له في حرثه.
Wanda ya kasance yana nufin sakamakon lahira da aikin nan nasa, to za mu ba shi, za mu ƙara masa a cikin sakamakon nasa.
ومن كان يريد حرث الدنيا نوته منها.
Wanda ku yake neman sakamakon duniya da aikinsa, sai mu ba shi da gare ta, amma fa
وما له في الآخرة من نصيب.
Ya yi aiki don duniya, Allah sai ba shi sakamakon a duniya babu ninkawa, amma a lahira ba shi da ko ƙarfin fada.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله.
Ko ku suna da abokan tarayya ne na daga shaidanu da suka shar'anta musu abin da Allah bai izini da shi ba na daga ɓanna.
ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan ta rabe hukunci ba, da an gaggauta yi hukunci tsakaninsu tun a duniya.
وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azzalimi azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Kana ganin azzalimai suna tsorace na abin da suka aikata na daga miyagun ayyuka, kuma lallai mugun sakamakon nan fasiyatar da su.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sun tabbata a cikin dausaye na aljanna.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke nema ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu a cikin aljanna.
ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan abun ambato shine fifiko mai girma.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wannan sakamako kyakkyawa shine abin da Allah yake albishirinsa ga bayansa waɗanda suka ba da gaskiya da shi sannan suka aikata ayyuka kyawawa.
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى.
Ce ni ba na tambayan kula da bisa da ake na in ma da abin da zan ce ina so al'umma ta su min shine su so waɗanda suke mabuta kusancin zumunci na, su ne shurafa'u kenan, jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tambaye shi aka ce su wane ne, sai ce alu aliyin ne da alu aqilin, alu ja'farin, alu abbasin, su ne ahlul mawaddati. A wata ma'ana kuma Dukkanin ma wato 'yan la ilaha illallahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su ma suna cikin ahlul mawaddati nasa, sallallahu alaihi wasallam. Amma bil akhasi kuma waɗannan su ne suka shiga da ake kiransu ahlul baiti. Yana daga abin da ya zama yana da abu ne yake wato kamar kyakkyawa akan dukkanin musulmi, duk sanda aka ce maka ga wani jikan ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to ka ji kana ƙaunarsa. Ko menene in aka ce maka wannan jinin manzon Allah ne, to ka ji kana son sa a ranka. Wani nau'i ne na amsa wannan abin da Allah ya faɗa. Babu ruwanka ko abin da in shi ya danganta wa kansa sharifta ɗin, in wani ne ya danganta masa, ko abin da aka faɗa haka ne ko ba haka ba ne, kai dai ka dubi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya danganta gare shi to ka so shi kuma ka girmama shi. Shi Muhyiddin Ibn Arabi shi cewa yake ma, ya ce ko kare ne ya danganta kansa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka girmama shi. Shi haka ya faɗa. Ballantana kuma mutum mumini wanda suke daga cikin manyan bayin Allah.
ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا.
Duka wanda ya tsorurci aikin da yake na biyayya ga Allah, to za mu ƙara masa kyakkyawa a kanta, ma'ana za mu ninninka masa a sakamakonta.
إن الله غفور شكور.
Wallahi Allah mai gafara ne ga zunubansa, mai godiya ne ga ma'abota ɗa'arsa.
أم يقولون افترى على الله كذبا.
Da wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙagi ƙarya ya danganta ta, wato suna danganta masa cewa shi ne ya zo da Alƙur'ani.
فإن يشأ الله يختم على قلبك.
In Allah ya ga dama to sai ya ɗaure zuciyarka akan haƙuri kan irin abin da suke gaya maka wanda yake cutar da kai.
ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته.
Shi kuma Ubangiji yana shafe abin da yake na ƙarya, yana tabbatar da gaskiya da kalmominsa.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zukatan bayinsa.
وهو الذي عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون.
Shi ne sarkin da yake karɓan tuban bayinsa, sannan kuma yake rangwame ga wanda ya tuba daga miyagun ayyuka, sannan kuma yake sane da abin da bayinsa suke aikatawa.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله.
Shi ne yake amsawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, sannan kuma yake ƙara musu daga fifikonsa.
والكافرون لهم عذاب شديد.
Su kafirai ko azaba matsananciya ta tabbata a gare su.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض.
Inda Allah ya shimfiɗa arziki ga bayinsa baki ɗaya, da sai su dinga shishshigi a doron ƙasa, ba za a sami akwai ayyukan da za su gagara. Allah subhanahu wata'ala daga irin hikimarsa to sai ya ƙaddara rayuwa, sai ya waɗansu mawadata, ya waɗansu mabukata. To sai ya zama wannan tsarin da ya yi mawadata da mabukata, kuma sai ya sanya cewa kuma kowa yana da buƙatuwa zuwa ɗan uwansa. Mawadaci yana da buƙata zuwa wanda yake wato mabuƙaci. Mabuƙaci yana da wadata zuwa wanda yake mawadaci. Haka Allah ya sa rayuwar. Shi yasa ake zaune lafiya. To amma da a ce Allah ya ambulo arzikin kowa an wadata shi irin yadda yake so, to da rayuwa ba za ta yi ba. A yanzu za mu ga ƙasashen da suka samu wadatar, irin ƙasashen nan da suke wato kamar irin su Qatar, Allah ya ba su dukiya mashasha kuma ba su da yawa. Irin su Emirates ɗin nan, ga su nan an shimfiɗa musu dukiyar amma ba su da yawa. Kuma shugabannin suna da adalci. Saboda haka dukiyar tana zaune a cikin ƙasar. To babban musibar da suke da ita, ita kuma babu ba wanda zai aikin ƙasƙanci. Saboda haka za a ga kada irin su Qatar ɗin nan, za ga duk baƙi suke ɗebowa. Baƙi ne 'yan Asiya, su suke zuwa suke musu share-share da wanke-wanke, amma su asalin 'yan ƙasar suna kwance, sai mutum ya tashi wato ba ma ya harka da rana, kada rana ta daki fatarsa. Suna kwance suna ta bacci a gida, ba sa fita sai dab da faɗuwar rana. Sannan da dare suke rayuwa, cikin dare suke rayuwa, saboda ba su da wata buƙata. Duk abin da yake na buƙatar rayuwar an ba su, suna da shi. Suna kwance suna bacci, ana ba su albashi, ba su da buƙatar wani abu na rayuwa. Saboda haka sai dai su ɗebo baƙi ya zama su ne suke musu Buƙatun wahala na larura. To rufin asirin da Allah ya musu wayannan baƙin, idan da babu su to da rayuwa ba za ta yi ba. In ka janye baƙin duk a cikinsu, wanda aka ce ya zo masanginansa ta cika ya zo ya kwashe, ba zai iya ba. Ko miliyan nawa za ka bashi ba zai iya ba. To akwai ayyukan da suke na larura wanda kuma dole sai da su rayuwa za ta yi. To saboda haka Allah subhanahu wataala da ya yi mawadata sai kuma ya yi mabukata, saboda kowa ya buƙaci zuwa kowa, wannan ya taimaki wannan, wannan ma ya taimaki wannan. To wani yana nuna hikimar Ubangiji da tsarinsa a cikin komai na rayuwa.
ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Sai dai Allah yana saukar da arzikinsa da gwargwadon abin da ya ga dama.
إنه بعباده خبير بصير.
Wallahi Ubangiji masani ne mai gani ne da halayen bayansa.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته.
Shi ne sarkin da yake saukar da ruwa bayan mutane sun ɗebe ƙauna daga saukar ruwan, sai lokacin da akwai sanda zai zama ana buƙatar ruwan, a yi ta buƙata, a yi ta fata ruwan ya sauko, sai kuma ruwan bai sauko ba, sai sanda ma an ɗauke ƙauna sai Allah ya kawo ruwan kuma a ta maka shi.
وهو الولي الحميد.
Shi ne majibincin lamarin bayansa kuma shi ne abin godiya a cikin ayyukansa ga muminai.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة.
Yana da ayoyinsa halittar samai da ƙasai da abin da yake daidaitawa a cikin samai da ƙasan nan daga abin da yake rarrafe a cikinta.
وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Shi Allah subhanahu wata'ala mai aiki ne, mai iko ne akan tattara su in ya ga dama.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Shi ne abin da muke faɗa a nan, abin da yake nuna ake tabbatawa wato kowa cewa Allah subhanahu wata'ala ba mutum ba ne, kuma tsarin Ubangiji ba tsari ne irin na mutane ba. Ya faɗi wato samman da ƙasan da halittun duk, kuma ya ba mu labarin tashin alkiyama, ya zama wajibi mu imani da shi. To kuma a nan yana cewa wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Shi mai iko ne akan ya tattara su baki ɗaya in ya ga dama. To in ya ga dama ɗin nan, idza yasha'u nan tana nuna cewa wato ba wani abin da zai zama tilas ga Allah. Ko Ubangiji ya ce zai yi abu, to alƙawarinsa ne in ya ce din zai yi, zai yi. Amma in ya ce zai yi kuma in ya ga dama ya ce ya fasa yin, babu wanda ya sai ce masa dan me za ka fasa? Babu. Hatta taron alƙiyama da ake magana, in ya ga dama ya ce ya fasa ba zai ba, wa zai tare shi? Shi ne ke mana cewa zai tara samman da ƙasan da halittun, amma sai ce in ya ga dama, saboda shi dama sai abin da ya ga dama yake. Kuma Allah kenan. Shi ne wandara, zai yi abin da ya ga dama, ba wanda ya sai ce masa dan me. Fa'alu lima yuridu.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Duk abin da ya same ku na daga musiba da kuke gani na tsanance-tsanance, to yana biyo bayan abin da hannunku ya aikata ne na saba masa, na zunubanku. Saboda haka yake muku wannan jarabe-jarabe, ya jeho musiba don ya dinga tunatar da ku cewa ku gyara tsakaninku da shi. Kuma da yawa yana yin afuwa kan zunuban da ake yi, baya kamawa saboda su, ina rangwame a kai. In aka yi laifi a cikin guda 1000 ne, to sai ya kama guda biyu ko guda uku don ya nuna maka cewa to fa akwai gyara tsakaninka da shi, je ka gyara don ya ta kayanka, ba don sauke mu raba ba.
وما أنتم بمعجزين في الأرض.
Kuma za ku iya tserewa Allah ba a doron ƙasa.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani majibincin lamari wanda zai taimake ku ya hana muku azabar Allah, ko wani majibinci ba Ubangiji ba.
ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام.
Ina da ayoyinsa manyan jiragen ruwa da suke gudana a cikin manyan koguna gingin gingin, kai ka ci manyan duwatsu ne, amma suna tafiya akan ruwa.
إن يشاء يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره.
In ya ga dama sai ya tsayar da iskokin da suke kora ruwan, kawai sai a ga jirgin ruwa ya tsaya kawai ya bambaro a kan ruwa, ba gaba ba baya, idan iska ce take kaɗa shi. To wannan iskokin da suke kaɗa shi, Allah shi in ya ga dama zai iya tsaye da iskar. Saboda haka sai jirage su zama su tsaya cak, ba gaba ba baya.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan akwai abun ambato ga dukkanin bawa mai yawan juriya ga jaraba na ta Ubangiji, sannan mai yawan godiya ga Allah.
Wannan ni'ima ce babba Allah ke tana mana da ita. Yau arzikin duniya da yake shiga hannayen halittu, a kashi 100 babu shakka za a iya cewa kashi 80 ta ruwa Allah yake tafiyar da shi. Ina za a ce babu jiragen ruwa, to abincin da za a ci ma sai ya wahala, rayuwar za ta tsananta. To saboda haka akwai ni'ima a nan Allah yake tuna mana, ya kamata mu ganta, sannan mu gode masa da ya hore mana jiragen ruwan, yake ba da iskar da take kaɗa su suke tafiya da abincinmu da abin cinikayyanmu, sai kaiwa suna kawowa. Yau kusan mafi yawan duk abin da za a ce na fetur ɗin nan, wanda yau rayuwar duniya ta jingina a kansa da yawa, da kayan sana'a, kayan gine-gine, da harkar fetur ɗin, da abinci da ake kaiwa, duk ta ruwa ake tafiya da shi ake kaiwa. Saboda haka ba ƙaramar ni'ima ba ce wanda idan Allah ya tsaye da ita, rayuwa ba za ta yi ba. Allah, mun gode maka.
آمين. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير.
Ko kuma yana da ikon da zai kifar da jiragen da suka ɗebo arzikin naku a cikin ruwa saboda abin da bayinsa suka aikata daga sabon Ubangiji. Amma fa yana afuwa akan laifuka da ake da dama a saboda shi baya nutsar da mutane, baya halakar da mutane, baya nutsar da jiragen ruwa.
ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
Waɗanda suke jayayya a cikin lamarin ayoyinmu sun tabbata cewa ba su da wani gurin da za su a ce sun gudu sun ɓoye wa Ubangiji.
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا.
Abin da aka ba ku na daga wani abin da yake na amfanin duniya, na jin daɗinta, amfani ne kaɗan za ku ji daɗi da shi a rayuwar duniya, sannan kuma ya kau bayan ɗan lokaci.
وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Amma abin da ke ga Allah na lada shi ya fi alkhairi, shi ne mafi wanzuwa ga bayansa waɗanda suka ba da gaskiya da shi suke dogara ga Ubangiji.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da kuma wato abin da yake na alfasha, sannan idan suka yi fushi suka fusata suna neman gafar Ubangijinsu.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Su ne waɗannan da suke amsa kiran Ubangijinsu in ya kirawo su zuwa kaɗai ta Allah da kuma ibada, sannan suke dawama akan bayan salloli cikin lokacinsu, lamarinsu ya kasance shawara ne tsakaninsu, kuma suke ciyarwa daga abin da muka arzuta musu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Su ne waɗanda idan zalunci ya same su to sai su dinga taimakowa, suna afuwa a kansa.
وجزاء سيئة سيئة مثلها.
Kuma sakamakon abin da yake mummuna shine mummuna kamar sa, wanda aka yi masa, wato an aka yi masa kankara, to shi ma ya kankara din. Abin da aka yi mutum, kada an aka yi masa, a ce masa kule, to in ba zai iya haƙuri ba ce cas, amma kada ya caskin da ramuwa, kada mutum ya haka.
فمن عفا وأصلح فأجره على الله.
Wanda ya afuwa kuma ya gyara aikinsa, ya afuwa ga wanda ya zalunce shi din bai rama ba, to wanda ladansa ya tabbata ga Ubangiji.
إنه لا يحب الظالمين.
Wallahi Allah ba ya san azzalumai, yana uquba gare su.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل.
To shi ita sayyi'a din shine duk abin da mutum ya yi shi ma kuma sai a yi masa gwargwadon abin da mutum ya yi shi ake masa. Shine wato wata hikaya ta wani ɗa da ya zama bai samu sa'ar biyayya daga mahaifansa ba. Ya zama wata ƙadiyya har ta kai shi ga cewa ya samu saɓani da mahaifansa, ya buga shi da ƙasa. Allah sai ya raya mahaifin nan, ya ba shi shekaru da yawa, kuma ya raya wannan ɗan. Ana nan ana nan, shi ma sai ya haihu. To da ya haihun nan, shi ma sai irin waccan matsalar sai ta haɗa shi da wannan ɗan. A gaban wannan mahaifin na, wato kaka, shi kuma wannan uba. Ai ko da jika nan ya ɗaga ɗan nan ya buga shi da ƙasa, sai ya ɗaga ƙafa zai taka cikinsa, sai ya ce, "A dakata, kar ka taka shi." Ya ce, "Ai shi bai haka ba, shi bai haka ba." Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. To kullum abin da Allah ke gaya mana kenan. Duk abin da mutum ya yi, to shi ma shi za a yi masa.
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق.
Lallai tafarki na riko da laifi Ya tabbata ga waɗanda wato suke abin da yake suke ɓanna a bayan ƙasa, sannan kuma suke bin abin da yake na haƙƙin da ya kamata su nema ba da haƙƙinsu ba.
أولئك لهم عذاب أليم.
Wancanan ka azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
ولمن صبر وغفر.
Amma wanda ya juriya kan cutar wanda aka yi masa, sannan ya afuwa ga wanda ya masa wannan.
إن ذلك لمن عزم الأمور.
To lallai wannan yana cikin al'amura waɗanda suke manya, waɗanda Allah yake ba da babban sakamako a kansu.
ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده.
Wanda Allah ya ɓadda shi ba ka samu wani mai shiryawa gare shi ba Allah ɗin ba.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Kana ganin azzalimai lokacin da suke ganin azaba a kansu suna cewa ina ma akwai hanyar da za a mayar da su duniya su koma su gyara aikinsu.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Kana ganin su ana bijirar da su akan wuta suna kaskantattu, suna duba zuwa, wato suna duban mutane ta satar duba, saboda suna jin kunyar wato Allah, suna kunyar jama'a su 'yan wuta, sai satar duba suke yi su kalli mutane.
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Su ko waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suke cewa lalle taɓaɓɓu masu hasara su ne waɗanda zama sun taɓar da kawukansu, sun taɓar da iyalinsu ran alƙiyama.
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Na'am, lalle azzalimai sun tabbata a cikin azaba tabbatacciya.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Ba su da wasu majibanta lamarin da za su taimake su ba Ubangiji ba.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Wanda da Allah ya ɓadda shi ba ka samun tafarkin tsira zuwa gare shi.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ.
Ku nemi taimako ga Ubangiji tun kafin rana waɗanda in ta zo alƙiyama kenan babu majuya daga Allah a cikin wannan rana. Ba wani gunda in an ce alƙiyama ta yi, to ba wani gunda mutum zai ce bara ya je ya gudu kada ya shiga cikin alƙiyama din.
وما لكم من نكير.
Sannan ba ku da wani, ba wanda suke saba wa Ubangiji ba su da ikon da za su yi inkarin zunubin da suka aikata.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Suka bijire ga barin imani da kai ya sallallahu alaihi wasallam, to fa dama ba mu aiko ka dan ka zama mai tilasa gare su akan ba da gaskiya ba.
إن عليك إلا البلاغ.
Babu abin da ke gare ka sai da ake bayyananne.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Hakika mu idan muka ɗanɗana wa mutum na rahama daga gare mu, kamar wadata ko samun lafiya ko wadatar ruwa, sai mutum ya dinga farin ciki da ita.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Amma idan mummuna ya same su na daga abin da hannunsu ya aikata na sabawa Allah, to lallai mutum mai butulcewa ne ga ni'imar Ubangijinsa.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, shine mai halittar abin da ya ga dama.
يهب لمن يشاء إناثا.
Wanda yake kyautar waɗanda ya ga dama shine yake mai kyautar 'ya'ya maza ga wanda ya ga dama, kamar da yau sai na Ibrahim alaihi salatu wassalam.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Yana kyautar 'ya'ya mata ga wanda ya ga dama daga bayansa, kamar da yawa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Ko ya cakuɗawa wanda ya ga dama 'ya'ya maza da mata, kamar da yawa Annabi Muhammadu.
ويجعل من يشاء عقيما.
Kuma wanda ya ga dama ya mai da shi bakarara, bai taɓa haihuwa ba ko ba zai haihu ba, kamar da yawa Annabi Yahaya alaihi salatu wasalam. Duk wannan Allah ya ba da misali a cikin waɗanda suka fi soyuwa a gare shi daga annabawan Allah. A cikin guda hudun nan kowanne sai Allah ya ba da wannan wani yanayi a cikin ɗaya daga manya-manyan bayansu da yake so. Don saboda kai wato wanda yake ba su ɗin ba, in ka samu kanka a cikin wannan, kar ka damu kanka. Ba ƙasƙantarwa ba ce, ba wulaƙantarwa ba ce, kawai ganin dama ce irin tasa.
إنه عليم قدير.
Wallahi Allah masani ne shi mai iko ne kan abin da ya ga dama.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا من وراء حجاب.
Ba zai yi ga wani mutum Allah ya zance da shi kai tsaye, wato da shi da shi ba, sai ta hanyar wahayi ko kuma ta bayan hijabi, shine ko a cikin mafarki ko kuma ta hanyar kimshe.
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Ko kuma ya aiko manzo zuwa gare shi, sai ya masa wahayin abin da ya ga dama zuwa gare shi.
إنه علي حكيم.
Ya aiko manzo na mala'ika kenan, kamar da yake aiko mala'ika Jibrilu zuwa gare su.
وكذلك
Wallahi Ubangiji masani maɗaukaki ne shi, sannan kuma mai hukunci ne a cikin bayansa.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Hakan nan muka yi wahayi zuwa gare ka ya sallallahu alaihi wasallama, muka aiko maka mala'ika Jibrilu da umarnin nan namu na Alkur'ani.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Kafin mu maka wahayin Alkur'ani baka san menene Alkur'anin ba, sannan baka san menene yadda za a yi kira zuwa imani din ba, sai da Allah ya sa muka sa aka kawo maka.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Sai dai mun sanya Alkur'ani haske ne da muke shirya da wanda muka ga dama da shi daga cikin bayanmu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana shiryarwa zuwa tafarkin Allah madaidaici.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Tafarkin Ubangiji wanda mulkin samai da ƙasa ya tabbata gare shi da abin da ke cikin su.
ألا إلى الله تصير الأمور.
Na'am, lalle al'amura dukkanin su zuwa Allah suke komawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والكتاب المبين.
Allah na rantsuwa da littafi mai bayyana wan ƙarya da gaskiya, shine Alqur'ani.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Wallahi mu ne muka sanya Alqur'ani, muka sanya shi balarabe don ku fahimci ma'anoninsa.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Wallahi shi Alqur'ani ya tabbata a cikin Allahul Mahfuzu, sannan kuma mai girman daraja ne kuma mai hikima ne cikin ma'anoninsa.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Allah ya ce yanzu sai mu kame gabaran yi muku wa'azi da Alƙur'ani, mu kame gabaran cewa da ku ku yi abu kaza na alkhairi, kada ku yi abu kaza na sharri, sai mu kame kamewa kawai dan dai ku kun kasance maɓannata, shikenan sai mu ƙyale ku, ba za mu aiko manzo ya umarce ku da kyakkyawa ya hana ku abin da yake mummuna ba. Allah ya ce ba zai haka ba, sai ya aiko wanda zai yanke hanzarin kowa.
وكما أرسلنا من نبي في الأولين.
Ai da yawa mun aiko manzo a cikin halittun farko.
وما ياتهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Babu wani annabi da yake zo musu ba sai sun kasance suna izgili gare shi.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Sai muka halaka da mafiya tsananin damƙa daga cikinsu, sannan misalin abin da ya faru akan al'umma farko to zai zarce akan sauran wanda za su zo daga bayansu ma. Dukkanin wanda aka aiko masa annabi yake ba da gaskiya da shi komai
إن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasai, za su gaya maka cewa Allah mabuwayi masani shine ya halicce su.
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Allah da ya sanya muku ƙasa kamar misalin shimfiɗa ce gare ku, sannan ya ba ku wato tafarkai a cikin duwatsu a cikin ƙasa ɗin nan ku dinga samun shiriwa zuwa manufofinku, inda duk kuke son ku je ta wannan hanyoyin za ku dinga zuwa.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Shi ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama da gwargwado, gwargwadon buƙatar ku. Allah ya saukar da ruwa, ya sauka, ya sauka, ya sauka irin awoyin da Allah ya tsara masa, iyayen da ya san shi ne buƙatar mu, to sai Allah ya ɗauke shi. Ba za a bar shi kuma ya zama har ya wuce buƙatar da muke da ita ba. Ƙalla za a ga idan ruwan ya zo ana jin daɗin damuna, ana jin daɗin damunanta, to kuma da ba koyaushe za a ga an bar ruwan har ya yi ta'adi ba. In ya zo daidai buƙata, Allah ya san daidai abin da muke da buƙata, to sai ya ɗauke shi haka. To da tsari yake shirya haka ɗin.
كذلك تخرجون.
To irin yadda ya saukar da wannan ruwa yake dacewa da irin bukatunku, kuma ruwan da yake fito da tsirrai, to haka za a fitar da ku da kaburburan ku idan lokacin ku yayi.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Ai za a ga idan Allah subhanahu wataala yana so in azaba zai da ruwan, ai ba haka yake masa ba. Ruwan mutanen Annabi Nuhu awa nawa yana sauka a tare da su? Kwana 40 yana zuba a kansu. Kwana 40 ruwa kamar da bakin ƙwarya, kwana 40 ana zuba shi. Kuma a ce da ƙasa ta fito da wanda yake daga cikinta, nan akwai kogi a ƙar. Akwai kogi yanzu ƙasar nan da muke ganin ta akan wadda muke akan doranta, akan ruwa Allah ya shirya ta. Akan ruwa take. Ruwan da yake ƙarƙashin ƙasar ya fi wanda yake filin duniya yawa. To aka ce ta fito da wannan ruwan. Sannan saman wanda yake kanta aka ce ita ma ta zubo shi.
To faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Aka haɗa na saman da na ƙasa. To saboda abin da ake so a yi dama halakarwa ake so a yi. Amma mu da yake namu na ni'ima ne, na rahama ne, na jin ƙai ne, za ga da ya sauko 'yan awoyi ne, iya buƙata sai ya ɗauki abinsa. Kowanne kullu shay'in indahu bi miqdari. Kowanne abu akwai tsarin da Allah ya tsara masa, kuma akan haka yake tafiya.
نعم. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Shi ne sarkin da ya halicci nau'i daban-daban, wato da nau'i iri-iri, sannan ya sanya muku daga cikin jiragen ruwa, ya ba ku abin da kuke hawa cikinsu.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذ استويتم عليه.
Ya ba ku su don ku daidaitu a kan bayan su ababen hawan nan naku, sannan sai ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku a kansu, sai ku gode masa, ku yabe shi da wannan ni'imar da ya muku a kanta.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
Sai ku ce tsarki ya tabbata wa Allah, sarkin da ya hore mana wannan.
وما كنا له مقرنين.
Kuma ku yi itirafi da gajiyawa ku, ku ce Ubangiji, ba mu kasance muna iya sarrafa wannan abin da ka hore mana muka hau kansa ba in ba da horewarka ba. Yana so mu gode masa akan wannan ni'imar da ya mana. In muka hau abin hawa, doki ne, raƙumi ne, mota ce, to ai mun tabbatar sun fi mu ƙarfi. Da abubuwan nan guda uku nan da na faɗa, har jirgin sama, tun daga kan kai ta jaki ya mutum ƙarfi. To da jakin, da dokin, da raƙumin, da motar, da jirgin saman, da jirgin ruwan, da jirgin ƙasa, duk ya fi ɗan adam ƙarfi. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa tare da ya fi ka ƙarfi kuma gashi ka hau shi, kuma kai kake sarrafa shi yanda kake so ya maka. To wannan sarrafa da kake masa ni'ima ce ya maka. Gode masa da ya kawo wannan abu sannan ya hore maka shi, zai biya maka buƙatarka, ya kai ka inda kake buƙata a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A duba ni'imar jirgin sama, tafiyar da in tafiya za ka yi a ƙasa zai kai shekaru shekaru, akwai inda za sai ka shekara 5 kana tafiya baka je gurin ba, amma zai kai ka a cikin awoyi. Ya kai ka nan kuma a ciki ka sha ruwa, ka ci abinci, in ma bacci kake so duk ka yi a cikin hutu, ya ajiye ka lafiya ƙalau. Wannan ai ba ƙaramin ni'ima ba ce. To Allah yana so mu ganta kuma mu gode masa. To kuma wani abin hikimar Alƙur'ani da ijazi irin nasa, wannan ibarar subhanallazi sakhkhara lana hadha. In kawo abin hawa Allah ya ce ka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tsarki ya tabbata wa Allah wanda ya hore mana wannan. To kalmar haza ɗin nan, wato mamakin da yake cikinta ya isa. Haza, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo wannan suna ne, suna ne na ishara. Sai Allah ya zaɓo shi domin ya dace da dukkanin abin da zai iya zuwa wannan wurin ya shiga ciki zauna. Allah yana cewa mu gode masa sannan muka hau abin hawa, mu ce muna gode wa sarkin da ya hore mana wannan. To sakhara lana, Allah subhanahu wata'ala ya ce ka ce kana gode masa wanda ya hore mana, sai ce haza. Haza ɗin nan ta iya yi wa abin da muka hau ɗin nan doki ne, wataƙila raƙumi ne, wataƙila mota ce, la'alla jirgin sama ne, la'alla jirgin ƙasa ne. To idan duk wanda ka ɗauko in ka sa masa kalmar haza zai dace da shi. Duk wanda ka saka a cikin nan zai dace da shi. Maimakon wancan lokaci magana ake ta ba wani abin da aka sani abin hawa daga doki sai raƙumi, su ne fitattun abin da aka fi sani. To yanzu kuma an samu wani abin hawa da yake ba waɗannan ba. To in kana so ka kawo wani abin da zai shiga nan, muna gode wa Allah, tsarki ya tabbata wa Allah da ya hore mana wannan. To fa sai ka nasanta wani abu ne wanda kake wa Allah godiya a kansa ɗin da ya hore maka shi. To amma Allah cikin hikimarsa sai ya kawo wani lafazi wanda duk abin da ka kawo ka saka, in dai abin hawa ne, in ka saka shi ya daidai da shi. Haza ɗin nan, haza in ka sake shi akan jaki yayi, ya daidai da raƙumi, ya daidai da doki, ya daidai da mota, ya daidai da jirgin ƙasa, ya dace da jirgin sama, hatta kumbo wanda ake tafiya da shi kan tauraro in ka sa haza ya daidai da shi. Saboda haka wannan zaɓin da Allah ya na haza a nan, wato yana cikin ijazi na Alƙur'ani. Duk wani abin wanda za ka kawo ka saka shi a nan, to in ka saka shi zai hau gurin, zai ce ya dace da shi.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Hakika mu masu komawa ne zuwa Ubangijinmu.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Suka sanya wa Allah daga bayansa wani yanki, sanda suke cewa wai mala'iku matan Allah ne a faɗa su.
إن الإنسان لكفور مبين.
Wallahi mutum mai kafircewa ne, mai bayyana kafircinsa ne.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Yanzu kenan Allah ne ya riƙe daga abin da yake halitta, ya riƙe mataye, kuke danganta musu kuna cewa mala'iku matan Allah ne, sannan ku kuma ya tsantsance ku da wanda suke mazaje.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
In aka yi wa ɗayansu albishir da abin da yake danganta wa Allah Arrahmanu na mata, su wanda suke danganta wa Allah mata ɗin, in aka ce an haifa musu 'ya'ya mataye, ga abin da yake faruwa a kansu, sai ka ga fuskar su ta bai kirin suna haɗiye fushi dan an ce an haifa musu 'ya'ya mata. To waɗannan 'ya'ya matan da ba sa so suke renawa, suke wulakantawa, ko su suke danganta wa Ubangiji.
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Allah ya ce yanzu wanda yake tashi a cikin san ado ita ce mace, sannan kuma a wajen hujjatayya, wajen faɗin faɗa ba ya iya bayyana hujjarsa, shi za a danganta Ubangiji? Wajen hujjatayya, yadda namiji zai zo ya dinga kare abin da yake so, yana faɗa, yana tabbatar da hujjojinsa, ba kowace mace take iya irin wannan abun ba. To su za a danganta Ubangiji?
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Kuma sai suka mai da mala'ikun da suke a gurin Ubangiji bayi ne ga Allah, sai suka mai da su wai mata na Ubangiji.
أو شهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
To shin da suke cewa mala'iku mataye ne, sun ga halittar mala'ikun ne har suka ga cewa ga wani abu na mata, wanda saboda su suke cewa da su mata, suke danganta su ga Allah? Allah ya ce sai an yi umarni da rubuta wannan abin da suke faɗa ran alkiyama.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Suka dinga cewa tunda wai da Ubangiji ya ga dama, masu bautan mala'iku da ba za su bauta mala'ikun ba, ba za su bauta wa gumaka ba. Kenan wai tunda Allah ya musu suke bautar, ashe kenan Allah ya yarda da wannan bautar da suke yi.
ما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi, ba su da wani ilimi na wannan.
إن هم إلا يخرصون.
Lalle su ba su kasance cikin komai ba sai cin abin da yake na ƙarya.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Shin mun ba su wani littafi ne gabanin Alƙur'ani wanda suke kankamewa da shi, suke ba da gaskiya da shi?
قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Kawai dai cewa suke su sun samu iyayensu ne suna kan wannan tafarki na bautar wani Allah, saboda haka su ma suke tafiya akan guraben da iyayen nan nasu suka tafi.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Irin yadda waɗannan kafirai naka na zamanin ka ya sallallahu alaihi wasallam suke gaya maka, haka ma sauran kafirai wanda suka riga su haka sai gaya wa annabawansu. Ba mu aiko wani annabi gabaninka cikin wata alƙarya ba ko wani mai gargaɗawa face sai ababen ni'imtar, wato mani'imta na wannan annabin sai sun dinga cewa sun samu iyayensu akan bautar wani Allah. Saboda haka su ma suna kwaikwayo da iyayen nasu ne akan wannan bauta ta wani Ubangiji.
أهدى مما وجدتم عليه آباءكم.
Sai ne musu yanzu kwa dinga bin abin da iyayen nan naku suke a kansa na bata, ko da na zo muku da abin da ya fi shiriwa daga abin da kuka samu iyayen nan naku a kansa.
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Sai suka dinga cewa su masu kafircewa ne da abin da aka aiko manzannin nasu da shi zuwa gare su.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Sai muka damƙe su da azaba, ka duba ka gani ya ƙarshen masu ta annabawansu ya kasance.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa da bafansa da mutanensa, wallahi ni kubutacce ne daga abin da kuke bautawa na gumaka.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ba na bautar kowa sai sarkin da ya halicce ni, hakika shi ne mai shiryar da ni.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Annabi Ibrahimu ya sanya wannan kalma ita ce wanzajjiya a cikin zuriyar nan tasa don su dinga kaɗaita Ubangiji.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bari dai Ubangiji ce kai ne Allah, Allah ne kai ka jiyar da su daɗi da su da iyayen nan nasu, baka zo musu da azaba da gaggawa ba, har kuma gaskiya ta zo musu, shine Alƙur'ani.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Lokacin da Alƙur'ani ya zo musu, shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, Sai suka dinga cewa wannan tsafi ne bayyananne.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Suka dinga cewa me yasa ba a saukar da wannan alkurani akan ɗaya daga cikin mutane masu girma a cikin wannan alƙarya ba, wai Walidu dan Mugira wanda yake a Makka, saboda suna cikin waɗanda suka yi shuhura da jin girma a cikin Makka, shi Walidu dan Mugira. Sannan kuma a Ɗaifa akwai Urwatu dan Mas'udu Thaqafi. To shi Walidu dan Mugira ya mutu kafiri, bai ba da gaskiya da Allah ba. Amma shi sai na Mas'udu Thaqafi ya ba da gaskiya da Allah, musulunci sai ya yi kyau, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwatanta shi da cewa bai ga wanda ya fi kama a cikin al'ummarsa, bai ga wanda ya fi kama da Annabi Isa ba irinsa.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Yanzu su ne za su dinga raba rahamar Ubangijinka ta annabci da waninta?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Ya ce ta rayuwarsu ma mu ne muka raba musu ita a rayuwar duniya. Wanda bai iya raba kansa rayuwarsa ba, ya kuma zai raba wa wani?
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Mu ne muka ɗaukaka shashinsu akan daraja akan shashinsu, domin waɗansu su dinga ɗauka waɗansu su abin izgili gare su.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Rahaman nan ta Ubangijinka ita ce aljanna, ita tafi alkhairi daga abin da suke tarawa na duniya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Ba dan dai Ubangiji ya ce kada mutane su kasance kan kafirci gaba ɗaya ba, da sai ya sanya wa kafirai masu kafircewa da Allah Rahmanu, sai ya ba su gidaje na zinariya da tsani wanda za a dinga hawa zuwa gidajen kuma na azurfa. Sannan za su dinga tattakawa suna hawa gidajen nasu da wannan tsani na azurfa. Sannan a ba su ƙofofi na azurfa ɗin da kuma gadaje na azurfa, wato mai tsada mai kyan gani.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Ɗakunan a ba su wato ƙofofin azurfa da kuma gadaje su ma na azurfa ɗin wanda za su dinga jingino a kan suna dogara a kanta. Allah ya ce to abin da ya sa in ya shimfiɗa wa kafirai duniyar, to kuma za a daɗe gaba ɗaya a tafi zuwa kafircin. Saboda haka bai wa kafiran irin abin da wato zai musu ba na isa kan musu duniyar, domin iyakacin abin da za su iya samu kenan. Lahira ba su da kowane, ba su da komai a cikin rabanta. Saboda haka Allah ya ce ba don gudun kada in ya shimfiɗa duniya ga kafiran mu a daɗe gaba ɗaya a ta zuwa kafircin ba, to da haka zai wa kafiran.
وزخرفا.
Da kuma abin da yake na kayan gawa.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Lallai dukkanin abun ambatan nan bai kasance wasu amfani ne kaɗan na rayuwar duniya.
والآخرة عند ربك للمتقين.
Kyawun sakamakon lahira shi ya fi alkhairi nan ga Ubangijinka ga abota tsoron Allah.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Duka wanda ya bijire ga barin ambatan Allah Ar-Rahmanu, ana bayan ambatansa, za mu liƙa masa shaidan ya zama shi ne abokin zamansa wanda ba zai taɓa rabuwa da shi ba.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Wallahi shaidanu suna tare su ga barin tafarkin Allah na gaskiya, kuma suna zaton cewa akan haka kan cikin shiriya suke.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Har sai lokacin da mai kaucewa ga barin ambatan Allah na wanda baya ambatan Allah da shi da shaidanin da yake tare da shi, har sai sun zo ran alkiyama. To sai ka ji wanda ya zama abokin shaidan zai dinga cewa ina ma tsakaninsa da shaidan nisan ya kai tsawon mahudar rana da mafaɗarta. Tur da wannan abokin zama nasa shine shaidan.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
A yau nadamar ku ba za ta amfana muku komai ba, tunda kun zalunci kawukanku. Hakika ku ababen tattarawa ne cikin azabar Ubangiji.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai ne kake jiyar da kurama, ko kuma kake shirye da makafi, ko kuma wanda ya kasance a cikin bata bayananne? A'a, ba za ka iya shirye da su ba sai Ubangiji ya rubuta musu shirya.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
In mun ga dama, in ji Allah ya ce, sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu azaba. To idan ma mun karɓi ran naka kafin mu yi musu azabar, sai dai mu yi musu azabar ko da bayan komawa ka zuwa Ubangiji.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Ko kuma idan mun ga dama sai mu nuna maka azabar, mu yi musu azabar a cikin rayuwarka ka gani. Ala ayyi halin dai Allah ya ce sai yi musu azaba.
فاستمسك بالذي أوحي إليك.
Ka kankame da abin da aka yi wahayin sai zuwa gare ka, ya annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إنك على صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wa sallam kana kan tafarki madaidaici.
وإنه لذكر لك ولقومك.
Wallahi shi Alqur'ani ɗaukaka ce gare ka da mutanenka, domin an saukar da shi da harshen ku na Larabci.
وسوف تسألون.
Da sannu za a tambaye ku akan tsayuwa da aikin da wato abin da Alƙur'anin ya ce a yi, umarce-umarcensa da hane-hanensa. Da sannu za a tambaye ku akan cewa a ga yaya kun yi abin da ya ce a yi ko kuma ba ku yi abin da ya ce a yi ba, kun bar abin da ya ce a bari ko ba a bari ba.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا.
Ka tambayi wanda muka aiko gabaninka ya sallallahu alaihi wasallama daga manzanninmu.
أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون؟
Shin mun taɓa sanya waɗansu alloli da ake bauta musu ba Allah ba? Ka tambayi wanda suke gabaninka, za su baka labarin cewa mu taɓa yin umarni a bauta wani ubangiji ba.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Wallahi mun aiko annabi Musa da ayoyin mai zuwa Fir'auna da mutanensa, sai suka je suka ce da su Fir'auna, sayyidina Musa da annabi Harun suka je wa Kibdawa da Fir'auna, suka ce musu su manzannin Allah ne, ubangijin talikai zuwa gare su.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Lokacin da annabi Musa ya je musu da ayoyinmu, sai gashi Fir'auna da mutanensa suna dariyar izgili a gare su.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Ba ma nuna musu wata aya daga mamakan Ubangiji, in muka nuna musu wata, to da za mu nuna musu wasu nuna musu da ta fita mamaki.
وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Muka dinga riƙonsu da azabobi don wataƙila su koma zuwa ba da gaskiya da Allah.
وقالوا يا أيها الساحر.
Suka dinga cewa da annabi Musa alaihi salatu wasalam, wai ya shi wannan matsafi.
ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
In ya jarrabe su, ya sa yi musu addu'a da bala'in da aka jarrabe su da shi, irin wannan abin da aka dinga ba su na jini da yake shiga cin abincinsu da abin shan su da su kwaɗi su kwarkwata, to da wannan abin ya zo sai su dinga cewa da annabi Musa ya roƙa musu Allah da abin da ya saba musu na amsawa, idan ya roƙa Allah yana amsawa, in aka yaye musu wannan bala'in za su ba da gaskiya da Allah.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Allah ya ce amma fa da zaran ya yaye musu wannan azabar, sai a gansu kuma suna warware alƙawari tsakaninsu da Allah.
ونادى فرعون في قومه.
Fir'aun ya dinga kira a cikin mutanensa.
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي؟
Ya ce ya ku mutane na, shin wai ba shi ne yake da mulkin Misra ba? Shin ƙoraman nan na Nil ba a cikin ikonsa suke kawo suna kawowa ba? Yana jin girma da irin wato abin da Allah ya ba shi na mulki.
أفلا تبصرون؟
Me yasa ba ku gani? Wai me yasa ba sa ganin girmansa?
أمن خير من هذا الذي هو مهين؟
Yace wai shi ne yafi ko wannan wato wanda yake wulaƙantaccen, wai na nufin annabi Musa alaihi salatu wasalam.
ولا يكاد يبين.
Wanda saboda ma gura-gura da ke kasancewa a harshensa baya kusa da ya bayyana ma'anar abin da yake so ya faɗa a fahimce shi.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Ya ce wai idan annabi ne, me yasa ba a dinga a jeho na zinare ba ya dinga yawo tare da su? Ko kuma me yasa ba a turo masa mala'ika ba ya dinga bin sa yana gaskata shi akan abin da yake faɗa cewa shi annabin Allah ne?
فاستخف قومه فأطاعوه.
Sai Fir'auna ya rena hankalin mutanensa kuma suka bi shi, suka ƙaryata annabi Musa.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika mutanen Fir'auna sun kasance mutane fasikai.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Allah ya ce to fa lokacin da Fir'auna da mutanensa suka fusata mu, to sai muka dake su da azaba. Shi asafin lahi da yadda a gan shi akan masa tawili, an ce asaf fushi, to ba a danganta fushi zuwa Allah kai tsaye, sai a tawili sai a ce azaba. To amma a nan malaman tafsiri sun ga kyan cewa a siffanta a fassara asaf ɗin da fushi. Falan ma asafuna, Allah ya ce sanda suka fusata mu, in taqamna minhum, sai muka damƙe su da azaba. Muka nutsar da su baki ɗayansu, muka mai da su kawai suka zama hira, suka zama sai dai mutanen gaba kuma su ba da labarin su cewa da can an yi wani abu shi Fir'auna da mutanensa.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Muka sanya su magabata sandan misali ga na ƙarshen su.
ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون.
Lokacin da aka sanya misali da Annabi Isa ɗan Maryamu, sai ga mutanenka kuma suna bujirewa gurin ba da gaskiya da Ubangiji.
وقالوا آلهتنا خير أم هو؟
Sai dinga cewa wai gumakansu da suke bautawa su ne suka fi, ko Ubangiji maɗaukaki?
ما ضربوه لك إلا جدلا.
Suka sanya maka wannan misali ba sai dan su jayayya da kai ya sallallahu alaihi wasallama.
بل هم قوم خصمون.
Wanda su mutane ne masu tsananin jayayya.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه.
Annabi Isa bai kasance ba sai bawanmu ne da muka yi baiwa gare shi da annabci.
وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
Muka sanya shi misali da yake nuna ikon Allah na halittarsa ba da uba ba a cikin ƙabilar Banu Isra'ila.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Inda mun ga dama da sai mu sanya mala'iku su ne waɗanda sai za su halifance ku a doron ƙasa. Allah ya ce in ya ga dama sai ya share mutanen da ke bayan ƙasa baki ɗaya, sai ya kawo mala'iku. Inda muke yawon nan muke mu kawo, ya zama mala'iku ne za su dinga wannan tasarrufin a duniya.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون.
Kuma wallahi shi Annabi Isa alama ne na kusancin alkiyama. Da an ga ya sauka, to alama tana dab da sauka kenan. Kada ku yi kwanto a cikin dawowarsa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa na kaɗai ta Allah shine tafarkin Allah madaidaici.
ولا يصدنكم الشيطان.
Kada shaiɗan ya kawar da ku gabaran kaɗai ta Ubangiji.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه.
Lokacin da Annabi Isa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, sai ya ce musu na zo muku da hikima, shine annabci, da kuma shari'a, shine Injila, da in bayyana muku shashin abin da kuke saɓani a cikinsa.
فاتقوا الله وأطيعون.
Kuma Allah ku biyayya a gare ni.
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na, shi ne mahaliccin ku, shi kaɗai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kansa tafarkin Allah ne madaidaici.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai jama'an nan suka yi saɓani tsakaninsu a cikin lamarin Annabi Isa.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Kaito ya tabbata ga waɗanda suka zalunci kawukansu, suke ce Annabi Isa, suka riƙe shi a matsayin Ubangiji, daga azabar rana ma'abuciyar raɗaɗi.
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ba komai mutanen Makka suke sauraro ba sai zuwan alƙiyama ta zo musu a sanda ba sa tunanin zuwanta kuma ba sa hasashen gashi nan za ta zo.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Dukkanin ma'abota son juna masu soyayya da junansu a duniya, to a ran alkiyama za su zamanto cewa masu gaba da junansu ne, sai dai ma'abota tsoron Allah. Su kaɗai ne soyayya da suka yi ta a duniya za ta amfane su a ranar lahira. Amma duk wata soyayya wadda aka yi ta a duniya dan duniya, to iyakacin ta duniya. Wanda aka yi wannan soyayya da shi a ranar lahira, idan aka haɗu da shi sai ya zama magauci. Amma soyayyar da aka yi ta a Allah, saboda Allah a duniya, to za ta yi amfani a ranar lahira. Shi ne misalin da ake bayarwa, wato wanda ya zama an haɗu da shi a saboda Ubangiji. Kun saba da mutum a masallaci, kun saba da mutum a gurin ƙalar lahu ko gurin ƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutumin sai ya maka amfanin da watakila uwa da uba ba za su yi maka ba ranar lahira. Idan aka zo wajen inda ake cewa hasana ta gaza, abin da ake nema a cikin mizanin mutum, ana neman mizanin, wato ana neman hasana miliyan 1.1, sai ya zama mutum ya samu miliyan 1 daidai, ba wannan guda ɗaya. To akan rashin wannan guda ɗaya, mummunan sakamako zai fuskanta. To wannan guda ɗayan, sau da yawa mutum sai ya je gurin uwa, ya je gurin uba, sai ce to zan iya baka, amma kuma ni in na baka, in ta fara a kaina irin haka ɗin, ni ya zan yi? Abin da su gaya mutum kenan. To shi kuwa wanda kuka saba da shi a Allah, misali yanzu kan a majalisar nan akwai wanda ba wani zumunci ne na uwa ko uba ya haɗa wato wannan soyayya tasu ba, a nan a wajen Alkur'ani suka haɗu, ko a wajen karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Shi ko idan mutum ya samu kansa wannan matsalar, in ya zo gurin irin wannan abokin ba zai masa wancan uzurin ba. Ga abin da yake faruwa, ana neman ɗigo ɗaya ake nema a cikin hasanata in tsallake. To shi ba zai uzurin cewa in haka ta faru a kansa shi ya zai ba. Sai ce je ka ɗiba a ɗauka a cikin nawa baka. Kai kuma fa? Sai ce ai akwai Allah da ne soka saboda shi, na san ba zai tozarta ni ba, zai san yadda zai da ni. Kawai jin ƙarfin su kenan. Wanda ne maka wannan abin dan shi, to yana kallo na, zai tsallakar da ni. To saboda haka ita soyayya saboda Allah tana bayar da abin da wannan ta ba zai ba da wannan abin ba. Saboda haka duk wanda za a so shi, a so shi dan Allah. A yi soyayya saboda Allah. In za a yi ƙiyayya, kada a yi ta nan gaba, a yi ta saboda Allah. Wanda ya so Allah ka so shi, wanda ya ƙi Allah ka ƙi shi. Amin.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Ya ku bayina, babu tsoro gare ku a wannan rana, sannan ba za ku yi bakin ciki ba cikin ta.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Su da waɗanda suka ba da gaskiya da ayoyinmu, sannan su kasance musulmi.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Ku shiga aljanna ku da matayenku ana faranta muku.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Ana kewayo a gare su da ƙwarra na zinariya da kuma kofuna na aljanna.
وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين.
Duk abin da rawuka suke so ya tabbata gare su a cikin aljanna, da abin da idanuna za su gani su ji daɗi duk akwai su a cikin aljanna.
وأنتم فيها خالدون.
Sannan ku masu dawoma ne cikinta, ba za ku wata ba har abada.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ana cewa da su wannan ce aljanna da aka gada muku ita saboda abin da kuke aikatawa kyakkyawa a duniya.
لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Kuna da abin marmari mai yawa da kuke ci daga gare shi a cikinta.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون.
Wallahi masu laifi sun tabbata suna dawoma a cikin azabar wutar jahannama a wannan rana.
لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون.
Ba za a sauwaƙe azaba a gare su ba, sannan su ababen kwaɓewa ne a cikinta.
وما ظلمناهم.
Ba mu zalunce su da yi musu wannan ba.
ولكن كانوا هم الظالمين.
Sai dai sun kasance su suke zaluntar kawukansu.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك.
Suka dinga kira suna cewa ya Maliku, wanda shine mala'ikan da ke kula da sarrafa wuta. Bala'i ya bala'i, musiba ce musiba a gare su, sai su rasa wanda za su fuskanta da wannan zance sai mala'ika Malikun da yake shine mai kula da lamarin wuta. Sai su dinga cewa ya Maliku, wai suna so da shi ya gaya wa ubangijinsu, Ubangiji ya musu hukunci mana su mutu su huta da wannan bala'in da suke ciki.
قال إنكم ماكثون.
Sai mala'ika Maliku sai ya gaya wa Ubangiji, ce Ubangiji ga abin da 'yan wuta suke cewa, sun ce wai suna roƙon ka kashe su su huta daga wannan bala'in azabar da suke fama da ita. Sai Allah ya ce to gaya musu tabbata za su yi wannan azaba, ba mutuwa ba rashin lafiya ba gaggautawa. Allah ya kiyashe mu.
آمين. لقد جئناكم بالحق.
Wallahi mun zo muku da gaskiya.
ولكن أكثركم للحق كارهون.
Sai dai yawancin ku ba ku san gaskiya.
أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون.
Ko ku dai sun kulla kai lamari ne da kaidinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sun kulla kaidi gare shi, Allah ya ce mu kuma masu warware wannan kaidin ne mai masu maganinsa.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى.
Ko ku dai suna zaton cewa ba ma jin sirrinsu ne, ba ma ganin abin da suke ganawa da shi, suna kulle-kullen sharri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce bale, duk ina kallon abin da suke kullawa a ƙoƙarin cutar da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
ورسلنا لديهم يكتبون.
Sannan muna umarnin manzanninmu, su ne mala'ikun da suke rubuta ayyuka, duk suna rubuta abin da suke yi.
قل إن كان للرحمن ولد.
Ce ne da su ya wato ya sallallahu alaihi wasallama, inda za a ce a takadiri a kaddara cewa Allah ar-Rahman yana da ɗa.
فأنا أول العابدين.
To da ni ne farkon da zan bauta wannan ɗan inda akwai shi. To tun da ni ban gaya muku cewa Allah ar-Rahman yana da ɗa ba, a matsayin manzon Allah na wanda ya fi kowa sanin Allah, ga kowa sani. To tun da manzon Allah bai ce mana akwai ba, to Allah ba shi da ɗa.
سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
Sarki ya tabbata wa Allah mahalicin samai da ƙasai, mahalicin al'arshi, Ya girmama gaban abin da suke sifanta shi da shi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Kamar su ya sallallahu alaihi wasallam su dinga kutsawa cikin batancin su, suna wasa a cikin duniyarsu, har dai su game da ran da ranar su wanda ake musu alƙawarinta, ran alkiyama, da azabar da za a yi musu a cikinta.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
Allah shine abin bauta cikin sammai, shine abin bauta cikin ƙasai.
وهو الحكيم العليم.
Shine mai hikima, masani da maslahohin bayansa.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
Sarkin da mulkin sammai da ƙasa ya tabbata a gare shi shine Ar-Rahmanu. Mulkinsa ya tabbata gare shi da abin da ke tsakanin sammai da ƙasan nan duk nasa ne.
وعنده علم الساعة.
Sanin tabbacin lokacin alkiyama ya tabbata ga Ubangiji.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mayar da ku don ku saka muku, in saka muku da aikin ku.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, ba sa mallakar wani ceto a wannan rana ta alkiyama, sai dai wanda wato ya shaida da wahadaniyar Allah. A ran nan shine Allah zai izini da yi ceto kuma a cece shi.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halice su, za su gaya maka cewa Allah ne ya halice su. To sai ka ce, to dan me kun san shi ya halice ku, me yasa kuma ake mayar da ku ga wurin ba za ku ba da gaskiya da shi ba?
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Ubangiji na, wallahi waɗannan mutane ne waɗanda ba sa ba da gaskiya da Alƙur'ani.
فاصفح عنهم.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kai rangwame ga baransu.
وقل سلام.
Ce da su ba ruwana da ku. Wannan ta zo kafin a yi masa umarni da jihadi da yaƙarsu.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku san menene sakamakonku.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
والكتاب المبين.
Allah yana rantsuwa da littafi ya bayyana halal da haram.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Wallahi mu ne muka saukar da Alkur'ani a dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadri ko kuma daren nisfu Sha'bana. Amma magana mafi ƙarfi, a daren Lailatul Qadri din a sannan aka saukar da Alkur'anin baki ɗayansa. Jumlar sa aka kawo shi gunda ake kiransa wato Baitul Izz a sama ta farko. Kuma mu ne muke saukar da dukkanin abin da ya sauka na daga littafan da Allah ya kawo ma kafin Alkur'ani.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
A wannan dare ne ake rarrabe dukkanin lamari mai hikima cikin tsarinsa.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Umarni daga cikin daga gare mun ji Allah. Allah ya ce lalle shi ne ke aiko manzanni da ake zuwa halittunsa.
رحمة من ربك.
Dan rahama daga Ubangijinka.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Ubangiji ne mai jin abin da ake faɗa, masani da halin zukatan bayansa.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, in kun kasance ma abota su kankancewa, to sai ku ba da gaskiya da cewa manzon Allah annabin Allah ne.
لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Ba wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah shi kadai, shi ke kashewa, shi ke rayawa.
ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mahalicinku, mahalicin yayanku na farko.
بل هم في شك يلعبون.
Bare sun kasance suna cikin kokonto a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Kai sauraro ya sallallahu alaihi wasallam har zuwa ran da sama za ta zo da hayaki abin bayyanawa, shine wani bakin hayaki da Allah ya bayyana da shi a cikin Makka lokacin da suka ƙi ba da gaskiya da annabi din sallallahu alaihi wasallam. A sakamakon ƙin ba da gaskiyar, Allah sai ya jarabe su da yunwa shekara 7, ba su da abin da za su kai bakin su. Yunwa ta yunwa, sai mutum ya fito, in ya daga kansa sama sai daga ganin sama kamar ta yi baki da hayaki. Ba kuma wani hayaki ba ne, bala'in yunwa ne kawai. Saboda ita yunwa in ta ɗaɗin mutum ba wanda ba ta nuna masa. To sai ta dinga nuna musu bakin hayaki ne ake yi a Makka.
يغشى الناس.
Wanda take lulluɓe mutane.
هذا عذاب أليم.
Ana ce musu wannan azaba ce mai raɗaɗi a gare ku a sakamakon ƙin ba da gaskiya da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
To sai suka dinga cewa Ubangiji ya yi musu wannan azabar, lalle su za su ba da gaskiya da shugaba sallallahu alaihi wasallam.
أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين.
Allah ya ce ina amfanin wa'azantuwar tasu bayan manzo mai girma ya zo gare su ya bayyana musu risalar, amma sun yi ba da gaskiya.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Sannan suka ba da baya ga baransa, suka dinga cewa koya masa ake yi wannan Alkur'ani da ya zo musu da shi, kuma suke danganta masa rashin hankali.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Allah ya ce lalle za mu yaye muku azaba kaɗan mu gani, za mu ɗauke muku wannan yunwar mu gani, amma kuma mun san za ku sake koma zuwa kafirci. In kun koma, za mu sake koma zuwa yi muku wata azaba daban kuma.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Allah ya ɗauke musu wannan azaba, suka sake komawa kuwa zuwa kafircewa da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya taimake shi akan su, ya kace kace da su ran da aka yaƙin Badar.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Wallahi mun jarabi mutanen Fir'aunu gabaninsu, manzo mai girma ya je musu, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalamu.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ya ce su ba shi bayan Allah ya tafi da su zuwa ƙasar Sham, su biyayya gare shi akan wannan abin da ya gaya musu, su ne Banu Isra'ila. A ba su shi, a ba shi su ya tafi da su ƙasar Sham. Fir'auni ne musu abin da yake musu na bautarwa da azaba da yake musu.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Ce kada ku yi girman kai a gare shi a bisa Ubangiji, yace wallahi zai zo musu da hujja bayananniya kan annabcinsa.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Yace hakika shi ya nemi tsari da Allah ubangijinsa ubangijinsu dan kada su jefe shi kamar da suke faɗa.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Yace in dai ba su ba da gaskiya da shi ba, ba su gaskata shi ba, to su ƙyale shi, kar kuma ce za su kashe shi. Ba ba da gaskiya da shi ba kuma sannan a ce za a kashe shi.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Annabi Musa ya kira ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji na, lalle waɗannan mutanen nawa maɓannata ne.
فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce masa ka tafi da bayina Banu Isra'ila a cikin dare, hakika ku za a bi ku.
واترك البحر رهوا.
In ka tashi kuma in za ka bar kogin nan, to ka bar shi a cikin nutsuwa, kar ka tsorata, kar ka yi garaje, tafi a cikin nutsuwarka. Allah zai tsallakar da kai lafiya kalau.
إنهم جند مغرقون.
Amma hakika su mutanen Fir'aunu runduna ne waɗanda Allah zai nutsar da su a wannan ruwan bayan ku Allah ya tsallakar da ku.
كم تركوا من جنات وعيون.
Sun bar yawaici daga gonakai masararraka waɗanda akwai shuke-shuke masu yawa cikinsu, da dandunan ruwa da ake ado da su wanda suke kwarara, duk Allah ya halakar da su, ya ba wannan ni'imar kuma.
وزروع ومقام كريم.
Da tsirrai da guraren zama masu kyan kallo.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Da more daɗi wanda suke ɗimautuwa a cikin kallonsu.
كذلك وأورثنا قوما آخرين.
Allah ya ce yadda muka gaya maka ɗin nan muka wani mutanen Fir'aunu, haka muka shafe su, muka halakar da su. Wannan dukiya kuma muka bata muka gada wasu mutane daban ba su ba, su ne Banu Isra'ila, wanda da can bayan su ne suna wahala, suna bautar da su.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Sanda ruwa yake mamaye yake haɗiye Fir'aunu da mutanensa, sammai ba su kuka ba, ƙasai ba su kuka ba. Saɓanin mumini, in aka ce yau bawan Allah wane ya mutu, to duka guraren da ya saba zama yana ibada Allah a waɗannan gurare, wurin zamansa a masallaci, wurin zamansa a cikin gidansa inda yake na fulfuli, yake zikirin lahi, yake ambatan Allah, yana salatin manzon Allah a wannan gurin, to sai guraren sai ta kuka, suna kukan cewa wannan bawan Allah da yake zama a cikinsu ina nasa musu ƙanshi, ina nasa musu haske na zikirin lahi da yake, na sallah da yake, na salati da yake, yau ya daina samun wannan alkhairi. Sannan kafafe da wato wannan aiki nasa na alkhairi yake tafiya cikinsu a sama, kullum za su wuce sama su tafi cikin illiyina, to sai su daina ganin wannan ayyuka nasa, zai jin ƙanshi waɗannan ayyuka nasu. To wannan nadama ce a tare da su, sai su ta kuka, su ta kuka, yau mun yi asara aikin wannan bawa na Ubangiji. To su mutanen Fir'aunu da aka musu wannan halakarwa, sammai daga sai wato ba su kuka na asara su ba, wato sun zo a banza sun tafi a banza. Saɓanin mumine, inda mumine ne idan guraren suka dinga kuka, suka dinga kuka, sai an san suna yi. Sai na Sa'adu, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da wato ya samu miki a cikin yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yana so a gaya wa iyalansa a kawo shi masallacinsa, ya zama a gidansa a nan za a yi jinyarsa.
An bubburma masa kibiya. To ya zama sai aka dawo da shi a cikin masallacin shugaba alaihi salatu wasalam, a nan aka dinga masa magani. To faran da aka ce wato ajalinsa ya yi, yana rasuwa, sai mutane suka dinga dodo aka taho za a zo a ba manzon Allah labarin cewa yau Sa'adu ajalinsa ya yi. To duk masu kawo labarin sai bayan sun gama haɗuwa gaba ɗaya, kafin kowa ya ce ga abin da ya kawo shi, ana so a gaya masa cewa Sa'adu ya rasu, sai ce ku yi shiru in ba ku labari, Sa'adu ya rasu. Sai al'arshin Allah gashi nan sai rawa yake yana tsalle saboda rasuwarsa. Al'arshi ma girgiza ya dinga yi, ya ce gashi nan Allah ya nuna mun, gashi nan ina kallon sa yana rawa saboda mutuwar Sa'adu. Haka bayan Allah sai wurin Ubangiji.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Wallahi mun tsallakar da banu Isra'ilu daga azaba mai kunyatarwa.
من فرعون.
Daga abin da Fir'auna yake shirin yi musu na azaba.
إنه كان عاليا من المسرفين.
Wallahi Fir'auna ya kasance mai girman kai, ya kasance daga mabarnata.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Wallahi mun zaɓi banu Isra'ila a hali daga gare su a bisa alam ɗin zamanin su.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Mun ba su daga ayoyi abin da jarraba mabayyaniya ta kasance a cikin su.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Na'am. Na'am.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Lallai waɗannan kafirai sun kasance suna cewa ba su da masu gaya musu cewa akwai tashin alƙiyama, suka ce to a sake tashin, a fara tashin iyayensu tukunna, su zo a raye su gansu, in dai sun kasance masu gaskiya kan cewa za a tashin alƙiyama.
أهم خير أم قوم تبع؟
Allah ya ce su suka fi alkhairi ko kuma mutanen Tubba'u, wannan bawan Allah mutumin ƙasar Yaman?
والذين من قبلهم أهلكناهم.
Da waɗanda ke gabanin su na al'ummatai waɗanda Allah ya ce ya halakar da su.
إنهم كانوا مجرمين.
Hakika su sun kasance mabarnata.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai da a dinga kafa hujja da su kan ganin girman Allah da mamakan Ubangiji da suke cikin su.
ما خلقناهما إلا بالحق.
Ba mu halicce su ba sai da gaskiya.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutanen Makka ba sa sanin wannan wato ayar da Allah yake bayyanawa a cikin halittar sammai da ƙasai.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Wallahi ranar rabe hukunci lokaci ne na yi musu azaba baki ɗayan su.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
A ran da wani majibinci ba zai wadatar da komai ga wani majibincinsa ba in dai ba masu imani da Allah ba. Sannan masu kafirci ba za a taimake su ana azaba Allah gare su ba.
إلا من رحم الله.
Sai dai waɗanda Allah ya rahama gare su, su ne muminai.
إنه هو العزيز الرحيم.
Wallahi Allah ne mabuwayi mai rahama ga bayansa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Wallahi bishiyar zaƙumu ita ce abincin masu laifi a cikin wuta.
كالمهل.
Za ta kasance misalin kamar wani dago-dago na zaiti na ruwan mai.
تغلي في البطون.
Za ta dinga tafarfasa in sun ci kuma ta shiga cikin cikinsu, ta dinga tafarfasa irin yadda tukunya take tafarfasa, kamar
كغلي الحميم.
Za a ji kamar yadda ruɗe yake tafasa a cikin tukunyar ƙarfe, wannan rugugugu ɗin. Idan suka ci wannan bishiyar ta zaƙumu a cikin cikinsu 'yan wuta, haka za ta dinga wannan rugugin a cikin cikinsu.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
A dinga cewa da mala'iku ku kama shi, su zabaniyawa kenan, ku jefa shi zuwa tsakiyar wutar jahim.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan da kun jefa shi a cikinta, sai ku kwarfo, ku ɗebo ruwan, ku kwarara shi akan kansa daga azaba wata mai tsananin ƙonewa.
ذق.
A ce ɗanɗani wannan bala'i.
إنك أنت العزيز الكريم.
Ai a duniya kana cewa kai ne mabuwayi kuma kai ne mai girma ko? Kana da'awa a wancan lokacin da sanda kake cikin nema a duniya, to yau ka ɗanɗani wannan abin da kake ɗanɗana yanzu.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
A ce wallahi wannan shine abin da kuke shakkarsa a duniya.
إن المتقين في مقام أمين.
Wallahi ma'abuta tsoron Allah sun tabbata a gurin zama mai girma.
في جنات وعيون.
A cikin aljannan ni'imomi da idandunan ruwa da ke kwarara cikinta.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Suna sanya kayan ado na sundusu da istabarku, abin da yake na kakkauran dibaji, suna kallon fuskokin junansu.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Yadda muka baka labarin haka muke musu wannan kwalliyar da waɗannan kayan adon, sannan muka sake ƙara musu aure, muka aura musu 'yan matan aljanna masu farin, wato farin ido, farin fari fat, baƙin baƙi ƙirin, da kuma kyau a cikin yalwar tsaga idan.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Suna ba da umarnin a kawo musu dukkanin kayan marmari cikin aljanna, suna amintattu daga yankewar abin amfanin a cikinta.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ويقيهم عذاب الجحيم.
Ba za su ƙara ɗanɗanon mutuwa ba sai wannan ta farkon da suka yi, daga nan ba wata mutuwa kuma. Sannan kuma Allah ya kiyashe su azabar wutar jahimu.
فضلا من ربك.
Dan fifiko daga Ubangijinka.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
وإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun sauwaƙe Alƙur'ani da harshen ka na Larabci dan watakila ko su fahimce shi, su azantu da ma'anoninsa.
فارتقب إنهم مرتقبون.
Mai sauraron halakarsu ya sallallahu alaihi wasallama, su ma masu yin sauraro ne tare da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
حميم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da Alƙur'ani ya tabbata daga Allah mabuwayi cikin mulkinsa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Wallahi a halittar sammai da ƙasai akwai ayoyi masu nuna ikon Allah ga muminai.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Haka ma cikin halittar ku mutane, tun daga wato nuɗufa zuwa gudan jini, zuwa cikar tsoka, zuwa cikar halitta, zuwa busa rai da tashi, da abin da Allah ya yi gwaninta a cikin ƙirar da yau ɗan adam ɗin, akwai mamakan Ubangiji ba su da iyaka. Sannan kuma akwai irin waɗannan mamakan a cikin abin da Allah yake daidaitawa a cikin bayan ƙasa, na abin da yake tafe na mamakan Ubangiji, da wanda ake gani a ƙasar da wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasa, duk ga su nan. Akwai ayoyi amma ba kowa ke gane su ba, shi ma abota su kankancewa da ikon Ubangiji.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Haka ma cikin sassaɓawar dare da rana, yanzu nan wannan ya zo, yanzu kaga wannan ya zo ya kori wannan, da abin da Allah ya saukar a cikin sammai ne daga arziki, ruwan sama wanda shine sababin samun wannan arzikin, iraya ƙasa da shi bayan ta musu ta ƙeƙashe ta bushe, da kuma jujjuya wannan na iskoki, wani lokaci ta bullo daga gabas ta yi yamma, wani lokaci daga arewa ta yi kudu. To duk akwai ayoyi ga mutane masu tunani a cikinsu.
تلك آيات الله.
Wancanan ka ayoyi ne masu nuna ikon Allah.
نتلوها عليك بالحق.
Muna karanta labaransu da gaskiya gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
To da wani zance ne za su ba da gaskiya da Allah idan ba su ba da gaskiya da Alkur'ani da ayoyin Ubangiji ba? Sai ko ne ba za su ba da gaskiya.
وويل لكل أفاك أثيم.
Kai ce ya tabbata ga dukkan gun da yake mai kage ko mai yin sabo.
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Yana jin ayoyin Allah na Alkur'ani ana karanta su a gare shi, amma kuma sai ya zarce akan kafircin, sai yana mai girman kai gaban imani. Kai ka ce bai taɓa jin waɗannan ayoyin ba.
فبشره فبشره بعذاب أليم.
Wannan kai masa albashir da azaba mai raɗaɗi.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا.
In ya zo wani abu daga ayoyin nan namu, sai ya riƙe shi abin yin wasanni da izgili da shi.
أولئك لهم عذاب مهين.
Waɗannan azaba mai kunyatarwa ta tabbata a gare su.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء.
Jahannama tana nan tana jiran su, za su shige ta. Sannan kuma abin da suka tara na daga dukiya da aiki ba zai wadatar da su kuma ya musu maganin wannan azabar da Allah ya ajiye musu jahannama ba. Sannan abin da suka ɗauka na bauta wani Allah, shi ma ba zai tare musu wannan azaba ta Ubangiji ba.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su.
هذا هدى.
Shi wannan Alkur'ani fa shiriya ne.
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Su ko waɗanda suka kafirce da ayoyin Ubangijinsu, azaba mai ninke-ninke ta tabbata a gare su abociyar raɗaɗi.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري في الفلك به بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ne Allah da ya hore muku iko, ya hore muku kogi don ku dinga shiga da jiragen ku manya-manya da umarninsa da izininsa, kuna nema daga cinikayya da kuma fifikon da ya kaddara muku a ciki, don kuma ku dinga gode wa ni'imar da ya muku a cikinsa.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Ya hore muku duk abin da ke cikin sammai ne daga rana da wata da taurari da ruwa da waninsu, duk da gare shi.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun an bato akwai ayoyi ga mutane masu yin tunani a cikin su.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Ka ce da waɗanda suka ba da gaskiya, wato ka gaya wanda suka ba da gaskiya kuma wato suke tunani a cikin imani da Ubangiji, su yi afuwa ga waɗanda ba sa jin tsoron gamuwa da Ubangiji. An ce wannan kafin umarni da yaƙi ne.
من عمل صالحا فلنفسه.
Duka wanda ya aikata kyakkyawa, sakamakon kyakkyawan nan ya tabbata ga kansa.
ومن أساء فعليها.
Wanda ya munana kuma, sakamakon munana wannan ma yana kansa.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Sannan zuwa Ubangijinku ne ake mayar da ku don ya saka muku.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Wallahi mun baiwa Banu Isra'ila Attaura da hukunci tsakanin mutane da annabcin da muka baiwa Annabi Musa da Annabi Harunu, muka arzuta su daga daɗaɗa kamar halal kenan da manu da salwa, sannan muka fifita su akan alam ɗin zamanin su.
وآتيناهم بينات من الأمر.
Muka ba su bayani daga lamarin addini da abin da yake na halal da haram.
فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Amma ba su yi saɓani ba sai bayan da ilimi ya zo musu dan shishigi tsakanin su.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wallahi Ubangijinka yana hukunci tsakanin su ran alkiyama a abin da suke yin saɓani a cikinsa.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan muka sanya ka a cikin shari'a na daga lamarin addini, sai ka yi biyayya a gare ta.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kar ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba sa sanin gaskiya.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Kasuwa za su iya tare maka wani abu na daga azaban nan ta Ubangiji ba.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Wallahi azzalimai shashin su mataimakan shashi ne.
والله ولي المتقين.
Shi kuma Allah shine mataimakin muminai.
هذا بصائر.
Mummuna na kafirci da sabawa Allah, suna zaton cewa za mu sanya su daidai da waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa? Ba za mu sanya ba, za su zama daidai ba.
سواء محياهم ومماتهم.
Mutuwarsu da rayuwarsu duk daidai ce.
ساء ما يحكمون.
Kai wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
وخلق الله السماوات والأرض بالحق.
Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Dan a saka wa kowace rai da abin da ta aikata, bayi ba za a zalunce su komai ba.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Wani labarin wanda ya maida wato Allahnsa ya zama shine son zuciyarsa.
وأضله الله على علم.
Wato yake zaɓar abin da yake so na son zuciya, sai ya ɗau dutse ya ce shi zai dinga bautawa, ko ya zaɓi wani gunki da aka sassaƙa ya ce shi zai dinga bautawa. To wato son zuciya shi ya ɗauka zama shi ne Allahnsa. Wanda ya maida wato son zuciyarsa shi ne Allahnsa, ai bai laifi ba. Amma wanda ya maida Allah, wato son zuciya zama mutum ya maida son zuciya shi ne Allah, to shi ne mai kuskure. Amma mutum ya dinga jin cewa abin da ransa yake so Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ba kuskure ba ne. Eh, to inda kuskure yake, mutum ya ɗauko wani abin da yake wato abin da ba Allah ba, dutse ko ƙarfe ko wani abu na son zuciya, ya ce ko wannan shi ne Allah, sai shi zai dinga bautawa.
وأضله الله على علم.
Allah ya ɓadda shi akan ilimi kan cewa abin da yake a kansa ɗin nan kuskure ne, ɓata ne.
وختم على سمعه وقلبه.
Kuma ya ɗaure zuciyarsa Ɗaure kunnensa, ya kasa ji, ya kasa gane cewa abin nan da yake akan sa ɓata ne.
وجعل على بصره غشاوة.
Ya rufe idansa, idansa ma ya kasa gano masa cewa abin da yake bauta ɗin nan ba Allah ba ne.
فمن
Wannan wanda yake akan wannan ayahtadi, kana ganin ya shirya? Sai ya ce a'a, ba zai zama kan shirya ba.
فمن يهديه من بعد الله؟
Babu wanda yake da ikon shirya sai Allah.
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
Suka dinga cewa masu musun tashi suka dinga cewa ai babu wani abu, kawai sai dai su mutu ne, wato su rayu. Da idan mutum ya mutu, to idan aka haifa masa ɗa ya sake rayuwa kenan, wato a ariya wasu. Saboda haka a gurinsu tashi ba wai a tashi mutum tashin alƙiyama ba, a idan aka haifa masa ɗa to an ya sake rayuwa kenan. Ko suna cewa ba wani abin da zai halakar da su kawai sai zamani. Suna miƙa al'amura zuwa zamananci ba zuwa Allah ba. Dahariyawa kenan, masu miƙa tasirin zamani zuwa, wato tasirin rayuwa zuwa zamani.
وما لهم بذلك من علم.
Shi kwa zamanin waye ya samar da shi? Allah ne mahaliccin zamani.
وما لهم بذلك من علم.
Ba su da wani ilimi na wannan abin da suke danganawa.
إن هم إلا يظنون.
Ba su kasance ba a cikin komai sai cikin zato.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Idan ana karanta hujjojinmu a gare su, ba sa cewa komai sai dai su dinga cewa a zo musu da iyayensu suna rayayyu, in dai masu cewa za a tashi sun kasance gaskiya.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Shi ne Allah ne yake raya ku sanda kuke zama kuna halin ruwan maniyyi a cikin mahaifa ta iyayen nan naku, sannan yake kashe ku lokacin wato karewa ajalinku, sannan yake sake tara ku zuwa ran alkiyama, ran da babu shakka a cikin kasantuwarta.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin haka.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Mulkin sammai da ƙasa ya tabbata ga Allah. Ran da alkiyama take tsayawa, a ran nan ne maɓannata suke yin asara, suke nadama.
وترى كل أمة جاثية.
Kana ganin dukkanin al'ummatai suna mace, suna tattare akan gwiwoyinsu.
كل أمة تدعى إلى كتابها.
Kowace al'umma ana kiranta zuwa aikinta, a ba ta sakamakon aikinta.
اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
A ce musu a yau ne ake saka muku abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Allah zai ce wannan littafin mu ne, wato sakamakon aikinmu ne da za mu ba wa kowa wanda zai yi furuci da gaskiya, ba ƙage ba musanyawa a ciki.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wallahi mun kasance muna tabbatar da duk abin da kuke aikatawa, sagiratan aw kabiratan.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, Ubangijinsu yana shigar da su cikin aljannarsa.
ذلك هو الفوز المبين.
Wannan shine rabo mai girma, Allah ka ba mu.
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Su kuwa kafirai sai a dinga cewa da su, shin ayoyina ba su kasance suna zo muku ba ne, ana karanta su a gare ku, sai kuke girman kai a kansu, kuka zama mutane masu laifi, kafirai?
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
An ce da su alkawarin Allah na tashi fa gaskiya ne, kuma alkiyama tabbatacciya ce, ba shakka a cikinta, sai su dinga cewa su ba su ma san meye alkiyama ba, saboda raini ga Ubangiji.
إن نظن إلا ظنا.
Su ba sa zato sai kawai zace-zace, yadda suka ji ana faɗa sun ɗauki abin ne a zace-zace ne kawai.
وما نحن بمستيقنين.
Amma wasu ba su kankance da cewa bayan an mutu za a tashi kuma a wani abu shi tashin alkiyama ba.
وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Shi kenan sai ku a lahira miyagun abin da suka aikata na musun wannan rana sai ya bayyana a gare su, ga abin ya tabbata suna ganin sa da idansu. Abin da suke wasa da shi, suke izgili da shi na azaba, yau gashi ya sauka a kansu.
وقيل اليوم ننسيكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
A faɗa musu a bisa harashen mala'iku cewa yau Allah ya ce zai bar ku a cikin azaba, irin yadda kuka manta da yin aikin alkhairi Dan ku sadu da Allah a wannan rana, ku samu kyakkyawar karɓa daga gare shi.
ومأويكم النار.
Wuta ce makomar ku.
وما لكم من ناصرين.
Ba ku da mataimaka gabarin azabar wuta gare ku.
ذلك بأنكم اتخذتم آيات الله هزؤا وغرتكم الحياة الدنيا.
Ya ce da su wannan ya tabbata gare ku don kun riƙe ayoyin Allah na Alkur'ani abin izgili gare su, sannan rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku dinga cewa ba wani tashin alƙiyama, ba wani hisabi.
فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
A yau ba za a fitar da su daga cikin wuta ba, sannan ba za a zarge su ba balle su kare kansu.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Godiya ta tabbata wa Allah, mahaliccin sammai da ƙasai, mahaliccin talikai baki ɗayansu.
وله الكبرياء في السماوات والأرض.
Jin girma ya tabbata ga Allah cikin sammai da ƙasai.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi, shi ne mai hikima a cikin tsarinsa ga halittarsa.